Ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah, manzon Allah. Da wannan ne malamai suka ce duk yaban da za a yi wa annabi a duniya dole sai ya hau wannan skelin biyu, na Abdullahi wa rasuluhu. Kasancewarsa rasuluhu shi yasa yafi kowa daraja a gurin Allah. Darajar da yafi kowa a gurin Allah har yanzu bata sauke sa daga martaba ta abduhu. Alaƙar annabi ɗaka alaƙa ce tsakanin ta al'abidu da al-ma'budu, alaƙa ce ta al-khaliqu da al-makhluqu. So saboda haka daga wannan ne zaka fahimci duk abin da yake kuma khususiyya ce ta Allah, to bai cancanta ba a ɗauka a ɗorawa manzon Allah. Su kuma 'yan bida'a sun ce duk abin da kaga dama na yabo to ka faɗa akan annabi in dai baka ce mai Allah ba ne. To yanzu an ci gaba, an ci har Allah ma kana iya cewa. Ko kuwa ita matsalar bid'a kenan, ba geji take da shi ma. Sanda ka kirkire ta kake ganin ya kamata a tsaya nan, to dama baka da dalilin kai ma da yasa ka tsaya nan. Shi ma wani in ya zo sai ya ce ba za a tsaya nan din ba gaba yi, kai ma da ka tsaya nan din mai dalilin ka? Yanzu nan idan mun je za ku ga a ƙarshe-ƙarshen wannan littafin, a ko nan gaba a shafi na 57 ya kawo ƙissa cewa wani mutum ya shigo masallaci zai yi sallah ba. Da ya shigo masallaci, Ahlus sunna ne, a lokacin sallayi a sahu kawai sai ya ga wani guri wanda ya kamata wani ya shiga ya toshe gurin a cika sahu da kyau, sai ba wanda ya shiga. Sai ce a to tun daga sahu kuma annabi yana maganan bai kamata a bar guri ba a cike ba, to shi bari ya zo ya cike gurin don ka ake cika sahu. Yana shiga sai limamin masallacin ya ce kakka tsaya a nan wajen. Sai ya ce a wane shehi? Ce masa ya fa huwa makanin rasulullahi salli ma'ana. Ai nan gurin da kaga mun bari su fetsi nan, ai annabi ne yake zuwa yana sallah tare da mu ai. To shi kuma wannan Ahlus sunna sai yayi mamaki, sai ya ce masa a'a, to kai na riga ta malam baka jin kunya, yanzu dama annabi yana zuwa sallah nan gurin, yanzu ba za ka ji kunya ba annabi ya zo kai ka shiga ka wajen sallah annabi ya bi ka, dan Allah ba za ka ji kunya ba ko kuwa? Ayan kana da kunya ba yadda za a yi annabi ya zo guri wai kai ka shiga kai za ka ja sallah, kai ne limami shine wa shine mamu, ai bai yi wa ai, ka gani? To shine wa ma'ana al-itra shine al-ifrat wal mubalagatu fil madahi, wuce gona da iri cikin yabo. Dan Allah ba yabon ba ne yanzu ya kai ga har suna cewa shi ma annabin Allah ne. Eh, kaga duk an gama kewaye-kewayen a ce wai Allah da ya ga ba zai yiwu ba ya bayyana dan ba za a iya ganin shi ba, sai ya ɗauko sifarsa sai ya sa wa manzon Allah. Tun ana ta wannan kewaye-kewayen an gama, yanzu an zo an ce kai gaba ɗaya ma ya halatta a cewa annabin Allah ma ba. To yanzu guluyin da Allah ya ce wa su Kiristoci, ya ce ya Ahlul kitabi la tagalu fi dinikum wala taqulu ala Allahi innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullahi. To yanzu wannan abin da Allah ya faɗa ya ce kada su wuce gona da iri, da suka zo suka ce Allah ne, wani ya ce ma ai malam sun ce dan Allah, Allah uba Allah. Na ce kai baka san cewa a cikin su kashe-kashe ba ne? Ai tun da kaga Allah ya kasa ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha, to akwai masu aqidar Trinity, Allah da uba ruhi mai tsarki. Akwai masu aqidar cewa annabi Isan Allah ne. Shi yasa Qur'ani yayi tafsilin duka biyun, wayannan ya ce musu kafire ne, wayannan ma ya ce musu wa. To duk wanda aka samu da aqidar ya ce annabi Allah ne, na rantsi da Allah wannan aqidar kafirci ce, ba ta da alaka da musuluncin da annabi zo da shi daga gurin Allah. Kuma wanda ya iya ƙarfin hali ya ce maka annabi Allah ne, to in ka ci gaba da bin shi nan gaba, kai akwai wani wanda mutumin da na kunna muku, kun san akwai bidiyon shi da nake saurare ɗazu, ya ce da Allah da annabi fa handin uba aka yi fa. An gane handin uba yi yadda ka san mulki ya ƙare canawa ka za ta sauka, wani ya zo ya karɓa, kai ma sai ka yi mi. Wallahi wai da Allah da annabi handin uba aka yi. Duk abin da ka san Allah yana yi to ya handin uba gawa ga annabi ya miƙa mai. Eh, da bidiyo a ko ci gaba da bin karatu duka mu za ku gani. Wallahi wai ya miƙa mai. To daga nan Shi kuma annabi ya yi handin ƙoba ga waliyai. Kai ka ji dan Allah, sai ka ce wanda ya gina wani kamfani ko wani mulki ta wata cinwa da take karewa. Ka gani? Li'anna zalika muda'atun lishirki walin hirafi, wannan yana kiran mutane zuwa ga shirka da kuma karkace an tariqi sauyi akan hanya madaidaiciya. Wan nahyu an zalika, kuma hani akan wannan, la ya'ani at-taqlid min qadrihi sallallahu alaihi wasallama wa tawqirihi, ba yana nufin a karanta ba ne ai ƙasa da ainihin wato darajar annabi. Fa inna lit-tawqir wa ta'zim, saboda a cikin mutunta annabi da girmama shi, wasa'iluhul mashru'a, yana da hanyar da shari'a ta shar'anta a girmama annabi, a mutunta shi yadda ya dace da shari'a, fil kitabi was sunna. Faqad sami'a an istama annabi sallallahu ila jariyatan, annabi ya ji wata baiwa tanshiru fi irsin, tana rera waƙa a cikin munasabar angwanci. Faqala, sai take cewa fina nabiyyu ya alamu ma fi gadi, a cikin mu akwai annabin da ya san me za a yi gobe. Faƙala laha, sai manzon Allah ya ce mata, la ya'lamu ma fi gadin illa Allah, ba wanda ya san me za a yi gobe in ba Allah ba. Sai ce da iya haza, bar kiran wannan. An fahimta ai, ki ci gaba da abin da kike faɗa a da. Kaga wannan annabi yana nuna cewa bai yarda a ɗauki sifar Allah a bashi ba. To wanda ya zo ya ce annabi innahu huwa samiul basir shine ba. Kaga mu nan abin da muka ce, in an yi salati ne to Allah zai jiye wa dawa, ba wai idan yanzu an tashi ba a ɗaiɗaikun mu, yadda duk abin da kai sani kake yi Allah yana ganin ka, yana sane da me kake yi. To ba wai abin da kai magana ba, a'a, yanzu nan abin da zuciyar kowa take tunani, ba wanda Allah bai san me yake sassaƙawa ba. Shine wa nahnu wala qad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi, mun san abin da ransa take masa waswasi. Dan Allah, yadda Allah yake da ilimin sanin wannan bi tafsil akan kowane abu, haka manzon Allah yake. To wannan ne fa kai bayani su ka gani, su wahabiyawa bakin ciki suke. In dai zaka faɗa abu ka ce falalar annabi ne, to sai fa sun ce ba haka ba ne. Saboda haka wai ba zai yiwu ba a ce annabi yana da daraja sai in an ce annabi Allah ne, to lokacin da wai darajar annabi za ta tabbata. Amma dawo da shi matsayin da Allah ya ajiye shi na abduhu, shi yasa ko da za a yi tafiya da shi Allah sai ce subhanallazi asara bi abdihi, dan ka gane dan ya je wajen Allah har yanzu yana nan a abduhu. Ko kuwa da aka je can mi'rajin Allah ya ce fa auha ila abdihi, dan ka gane har yanzu alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta abduhu. Saukan masa da Qur'ani sai ce huwa alladhi yunazzilu ala abdihi. To kuma zaka ga a mafi yawancin maganar inzalin Qur'ani a matsayi na da'awa ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi. Ka gani? To in ka bibiya zaka ga duk maganar saukar da Qur'ani da wai ana magana duk matsayin da kaga Allah ya ba annabi har yanzu alaka shi da shi alaka ce ta abduhu. Kakka ɗauki haƙƙin Allah ka ba manzon Allah. To su kuma abin da suke so sai allantar da annabi tukunna, sannan za a yi da annabi yana da daraja. To shine malam yake cewa wa qala lahu rajulun ma sha Allah wa shita, wani mutum ya ce in sha in Allah ya so in ka so. Wa qala lahu rasulullahi, sai manzon Allah ya ce aja'altani lillahi niddan, ina so kake ka sanya ni in zama kishiya ga Allah? Sai ya ce bal ma sha Allah wahdahu, kace in Allah ya ga dama shi kadai. Wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah ya ƙara ta man halafa bi ghairi llahi, wanda ya rantse da wani Allah faqad asharaka, to yayi shirka. Kafin bayyana sunna a nan ƙasan wani hadda kabarin Shehu Usman dan Fudu si rantsuwa ake kai. Kafin fa bayyana sunna, su wayanda suke yin shekara 20 ba san me ya faru ba. Nan ƙasar fa sai da aka daina kiran sunan Allah in an yi tuntube. Duk wanda ya sani a shekarun baya sani, mutum ko ga tuntube ya gamza ya Shehu Ahmad Tijjani ya Sidi Abdul Qadir, billahi allazi la ilaha illa huwa. To da wancan wa'azin da kaji ana maganin izala sun yi zafi, baka san yanayin da aka samu mutane ba ko da aka yi wannan wa'azin. Gaba ɗaya in completely an raba mutane da Allah fa. An koma rantsuwa da Allah ba a yi. Mutum ne zaka ce dan Allah imin abu ya ƙi, dan annabi. In ka ce yana haɗa ka da Shehu Tijjani ko Sidi Abdulkadiri ko wallahi sai da aka dawo nan haka a nan ƙasar ba. Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Bari mu tsaya nan.
A darasi na 27 za mu tashi.